Mutumin da ya nuna shi isasshe ne, tunda ku wa'annan kidnappers ɗin, wa'annan bandit ɗin, kuna nuna ku isassu ne, to bai kamata a ce kuna bin mutane cikin gidansu, mutanen da basu ji ba basu gani ba, basu da koda wuƙar kashe mutum, ku je ku ce da su za ku yi faɗa. Ai sai ku je ku yi da gwamnatin da kuke cewa da ita kuke yi. A lokacin ne kuka isa kuka nuna ku kuna da taurin kai, kun iya kashe mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A matsayina 'yar ƙasa, ƙasar Najeriya, a matsayina 'yar jihar Zamfara, na fito in yi wannan magana ba don in ci ma kowa mutunci ba, ba don in ci zarafin wani ba. Abin da ake a ƙasata da jihata, abin yana ci min tuwo a ƙwarya, abin yana damuna. Ana kashe mana mutanen da basu ji ba, basu gani ba. Haba mahukuntan Najeriya, haba shuwagabannin ƙasata Najeriya, ya kamata ku duba wannan abu. Ya kamata ku duba wannan abu. Shuwagabannina, shuwagabannin ƙasata Najeriya, ya kamata ku duba wannan abu. Ana kashe mutanen da basu ji ba, basu gani ba. Ku sani fa cewa duk jinin da aka zubar kuna kan mulki, Ubangiji sai ya tambaye ku. Kun san da hakan. Kun san da haka. Subhanallah. Ya mai girma Matawalle, a yanzu kana da dama a jiharka, jihar Zamfara. Kana da dama da za a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Ya mai girma Matawalle, a lokacin da ka faɗi zaɓe, na ji daɗin kalman da ka faɗi, ka ce kana baƙin ciki a lokacin kana gwamna ana zidda jinin mutane, ana kashe mutane. To yanzu kana da dama, an baka ministan tsaro na cikin gida, ya mai girma Matawalle. Ka duba wannan abu. Ya mai girma gwamna Lawal Dauda, ku zo ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. Mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa da muke ciki. Ya mai girma Matawalle, ya mai girma gwamna Dauda Lawal, ku haɗa kanku. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa da muke ciki, mu roƙi Allah kuma mu tashi tsaye. Domin sai mun tashi da addu'a kuma an yaƙi mutanen nan. Dole sai an yaƙi mutanen nan. Subhanallah. Suna kashe mutanen da basu ji ba, basu gani ba. Don Allah a duba wannan abu, a duba wannan abu. Ku 'yan ta'addan nan kun ce da gwamnati kuke yi, kun ce da gwamnati kuke yi. To don me za ku zo ku dinga kashe mutanen da basu ji ba, basu gani ba? Kun ce kuna yi da gwamnati, gwamnati ta matsa muku. To don me kuma za ku zo ku dinga kashe mutanen da basu ji ba, basu gani ba? Subhanallah. Ba ina ce muku ku je ku kashe gwamnati ba ne, ba ina ce muku ku addabi gwamnati ba ne, ba ina cewa ku je ku samu gwamnati ku yaƙi da gwamnati ba ne, amma kuma wa'annan 'yan ta'adda, kidnappers, bandit, ku san cewa tunda har kuna iƙirarin cewa ku kuna faɗa ne da gwamnati, to ai sai ku je ku samu gwamnati ku yi faɗa da ita, ba ku zo kuna kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba. A lokacin ne za mu san cewa eh, ku 'yan ta'adda ne, ku isassu ne, kun isa ku fito ku yi, ku fito na fito, ku fito ku yi ta'addanci. Duk mutumin da ya nuna shi ɗan ta'adda ne, ya nuna shi ya isa, ba zai je ya samu na ƙasa da shi ya ci zalin shi ba. Duk mutumin da ya nuna shi isasshe ne, tunda ku wa'annan kidnappers ɗin, wa'annan bandit ɗin, Kuna nuna ku isassu ne, to bai kamata a ce kuna bin mutane cikin gidansu, mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, ba su da koda wuƙar kashe mutum, ku je ku ce da su za ku yi faɗa. Ai sai ku je ku yi da gwamnatin da kuke cewa da ita kuke yi. A lokacin ne kuka isa kuka nuna ku kuna da taurin kai, kun iya kashe mutum. Ba ina ziga ku ku je ku kashe, ku yi faɗa da gwamnati ba ne, amma su ne ya kamata ku yi faɗa da su. Shi ne muka san kun zama riƙaƙƙun 'yan ta'adda. Ba ku je ku kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, mutumin da ko wuƙan yankan rago wani in ka tare shi ba shi da shi a cikin gidan shi, amma da su ne kuke yin faɗa, kuke zuwa ku anshe musu dukiyansu. Kun gama anshe dukiyan Zamfarawa, yanzu kashe Zamfarawa kuke yi. To kenan ashe ma ku 'yan ta'addan ma ba ku isa ba kenan. Ba ku isa. Ai in mutum yana da muguwar zuciya, to ba zai je ya ci zalin na ƙasa da shi ba, sai dai ya je ya dumfari wanda yake ganin shi ne daidai da shi. Wannan abu da kuke yi ya yi yawa, ya isa. Wannan abu da kuke, ku zauna ku yi ma kanku tunani, ku zauna ku yi ma kanku tunani, kuma ku sani cewa wallahi, wallahi, wallahi Ubangiji yana jiran ku a madakata. Ku sani cewa duk wanda kuka kashe dama sanadiyyar tafiyar shi kenan, amma dama zai mutu. Ku sani dama zai mutu, dukkanmu babu wanda zai saura, kowa zai mutu. Ku san da haka, ku san cewa sanadiyyar tafiyarsa kenan. Wanda kuka kashe ya yi shahada, ku sani duk wanda kuka kashe shahada ya yi. Tabbas za mu yi baƙin cikin rabuwa da su, za mu yi baƙin ciki, za mu yi kukan rabuwa da su, amma su sun yi mutuwa mai kyau, ba su ɗauki haƙƙinku ba, kun kashe su. To ku sani muna musu kyakkyawan zaton suna aljanna insha Allah. Ina yi wa 'yan uwana ta'aziyya, ina yi wa musulman Najeriya ta'aziyya akan 'yan uwansu da ake kashewa. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ita ce makoma a gare su.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.